Wannan ya kawo mu ƙarshen wannan karatu. Da na so in faɗi wasu kalmomi haka wanda ba za su wuce minti 2 ba ko 3 akan halin da muke ciki a ƙasar nan. Muna cikin wani hali gaskiya na damuwa ƙwarai. In abun bai shafe ka ba yanzu, to mai yiwuwa in abun da ake jin tsoron ya faru, ba za a yi sati ba kusan sai ya shafi kowa. Hankalin kowa sai ya tashi a ƙasar nan sama da yadda kake tunani. Allahumma sai da yin akwai waɗanda Allah ya ba su wadata kuma sun kalli fitinan sai suka shirya mata, shine komai sun mallaka. In mai ne, sun tara mai da za su yi amfani da shi a motocinsu, sun tara kayan abinci, bal kusan ba za su buƙaci komai ba. Abinda muke ji tsoro ma shugabanninmu shine abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya yi tasiri a kansu. Annabi cewa yi duk wanda aka jibintar mishi da wani al'amari na al'amarin wannan al'umman tawa, sai bai tosaya musu ba, sai ya kuntata musu, ya kawo policies, wasu tsare-tsare wanda akwai takura, akwai kuntatawa a ciki, akwai tsananta ma mutane, kuma ya san za su kuntata, ya san za su shiga cikin tsanani, amma bai kalli hakan ba, sai ya riƙa auna rayuwar mutane da nashi rayuwar, saboda shi da iyalan shi da mutane ire-irensu ba su san wahala ba. Komai nasu yana nan akan tebur, abin da za su ci, moton da za su hau, komai yana nan. Bai kalli hakan ba ko ba su kalli hakan ba, sai suka kawo irin waɗannan policies da ya jawo ma mutane shiga cikin kunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, irin waɗannan shugabanni su ma ka kuntata musu, ka jefa rayuwarsu cikin masifa da bala'i, kada ka tosaya musu. Malamai da suka tashi fassara wannan hadisi suka ce maganan Annabi yana ɗaukan mummunan addu'a Annabi yake musu, ko ba haka bane? Duk shugabannin da suke da irin wannan features, irin wannan sifa, sun sani policies ɗin da za su kawo zai kuntata ma mutane, amma suka yi kunnin uwar shegu, suka kawo policies ɗin kuma suka gaza, domin akwai gazawa. Ai da Allah Ta'ala ya haramta zina, sai ya halatta mai aure. Da Allah ya haramta riba, sai ya halatta mai kasuwanci. Wa halallahu albai'a harrama riba. Allah bai taba haramta wani abu ba face ya halatta abin da yake kusa da shi, wanda kai kana da makwafin shi, kana da alternative. Amma sai a zo a haramta ma mutane amfani da kuɗi, kuma ba a kawo musu kuɗin da ake son su yi amfani da shi ba. Kun san sabon kuɗin nan sayar da shi ake yi? Ana fa sayar da sabon kuɗin nan, domin in za ka cire kuɗi yanzu, charges ɗin sabon kuɗi, charges ɗin kusan ya ninka na tsohon kuɗin kusan so 10. In kana so a baka sabon kuɗin nan miliyan 1, sai ka bayar da charges ɗin da ya kai kusan 50,000 ko 100,000 a wajen masu POS dai wanda suka tara. Ai sun sayi kuɗin ne. Su mutanen da suke da hali sai suka sayi sabon kuɗin saboda sun san irin wannan abin zai faru. Ai akwai masu kuɗin a hannunsu, ai suna kuma sayar ma mutane a farashi mai tsada. Manya suna da kuɗin a hannunsu. In za su baka kuɗi, ba za su baka tsohon kuɗi ba, saboda sun saye shi sun tara. To gaskiya fi sabilillahi akwai damu.